Zaman banza ba na mutum ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Ai ka motsa nan ka motsa nan ka samu abin da zaka rufa kanka asiri.
Dole ka san motsi ya fi laɓewa in dai ba neman ka ake ba.
Yawa, da babu ai gwara ba daɗi.
Kuma daman da ka ji kira, in dai ka ji kira ta samu.
Ai zama kawai mutuwar zuciya ne.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya.
Gwara ka motsa ka nemi na kanka ko yaya a ce taro sisi na shigo maka.
Wannan shine dabara.
Kaga za ka yaƙi zaman banza.
Wannan shine babbar dabara.
Yawa.
Ka san ni, ka ji babbar magana.
Kaga manyan direbobi.
A'a.
Namijin muna fara ka tsaye.
Ogabala, ogabala.
Ai baka sani ba.
Jagus, jagus.
Ya aka yi? Kwana biyu.
Yaya?
An gaishe ka direban direbobi, mai gani ta gilashi, mai kwana a bannan ɗin marowaci.
Long turmin danya. Turmin danya. Turmin danya. Ka ji magana kenan.
Kai.
Ina labarin mota?
Tana gareji.
Ban gane gareji ba.
Gyara?
Eh?
Baka tsaya an gyara ka taho da ita ba?
Wannan.
Motar da nake taiwa bauta, nake taiwa wahala, sau uku ina canja mata karan shaf, sau shida ana canja piston.
Malam Lawandi, Malam Lawandi, kar ka ce mun maka azarbaɓi kuma mun baka gurguwar shawara.
Eh.
Malam Lawandi, maganar motar nan fa da aka gaya ma, me zai hana kawai ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta da kudaje?
Kamayya.
Ai kawai kamar musu da garwar shayin su. Ka san mota ba inji sunanta garwar shayi. Ya haɗa ka da wahala tunda ka karɓi motar nan baka canza riga ba.
Wallahi ko ƙasa. Kaga na saman ma bai
Ko ka yaya?
Gaskiya ne wannan.
ya ci bare na ƙasa.
Na je na ajiye motar kana kallon ya zan yi.
Eh, babu. Wannan magana ta gada-gadan nan ita za mu tsaya mi dan ita za mu tara kuɗi. Babu maganar wani ɗan union ma ya zo ya hana ka sakewa.
Mutumin da Allah ya bashi mutane ya yi arziki.
Ana
Eh, in dai za ka riƙa yawo kana shiga al'umma, to kanka ba zai taɓa zama a duhu ba.
wannan gaskiya ne.
Kuma duk kuɗin kan baka da jama'a baka da arziki.
Wannan gaskiya ne. Ai baka sani ba.
A an yi asara. Ai.
Ka san gada-gada. In dai gada-gada ce to ganin dama ce. Amma tuƙi a haɗa ka da tsohuwar mota. Tun ana maka murna sa zuwa ne maka jaje.
Cikin biyu ne ko ta kanka ko ka karta.
Shi ne kai za ka yi lodi yan union su ƙwace.
Ko a kai ta ba?
So bakwai ina mata karan shaf, so takwas ina canza mata piston.
Kamar da motarsa. Yaya? Ya Kaduna mai raba.
A wai ka
Ashe ba tafiya zai ba.
ƙasa rayuwa duk an tara komai, duk an tara komai, ba sauƙi, ba sauƙi ko ina ba sauƙi. Ƙasa an yi kiki kaka, ko ina an yi kiki kaka, wallahi saura kaɗan angum.
'Yan gada-gada, 'yan gada-gada, 'yan gada-gada, 'yan gada-gada.
Ha kawai in dai ba so ake wahala ta kai mutum ba, Allah ba mutuwa zan ba sai kwana na ya ƙare, wallahi tallahi. A saboda Allah fa, kullum so ake wai da an ga ka taso za ka yi arziki sai hassada ta higa ciki. Ba yasa muka zama koma baya idan duniya ba, saboda Allah fa. Saminu! Salamu alaikum Saminu!
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lawan lafiya kake kwaɗa mu kira ina cikin gida irin wannan kira haka?
Gaskiya Saminu na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba.
Eh?
Eh.
Eh?
Eh.
Lawali?
Eh.
Kai tsaye same ni ba alhajin ma?
Sunanka da aka yanka ma rago ba ne? Sai ne wani tahaliki? Ha? Saminu. Saminu, na kuma na ce Saminu.
Ni ban ma gane ba. Me ya kawo ka ƙofar gida na yanzu? Ga ana da bakin aiki ka zo da mota ka faka ƙofar gida.
Auna ne na gani zan mutu lokacin mutuwa ta bai ba. Yawwa. Kulle mun motar nan duk gabaki ɗaya duk abin da na samo sai in je in kaiwa mota sai ta lashe. Ba na bacci. Ba na huta. Kana daga kwance sai dai in kawo ma balas ka haɗiye. Ni kuma ina can ni ne rana. Ni ne bakin cikin yan union. Ba ni da kwanciyar hankali. Yawwa ga fargabar hanya. Ngo.
Ban gane ba.
Karbi.
Ina so ka gane. Baka isa ba. Baka isa ba. Ka gama cin moriyar gangar ka ce ka zo kayar da koranta, wallahi baka isa ba. Sai na ga waye ya tsaya maka.
Akan neman duniya ka zagi iyayena? Ban san martabar su ba ne kake gani?
To wallahi baka isa ba. Ragowar magana balance ina fa duk wani kama kama da kake da wani rara gefe, ka je bakanike, ka je Kwaniki Road, ka je Boris, duk kai in ma kai ne Boris sai ka ramun da balance ina.
Allah shi ne gatana. Yawwa, Allah shi ne shahidi, shi zai mun. Na dogara da kai. Ha? Sanda nake kama kuɗi kake lamushewa, duk ƴaƴanka ba da kuɗin wahala ta kake biya musu kuɗin makaranta ba. Ƴarka da ka aurar, da me ka aurar da ita, hatta kake ina ƙoƙari.
Lawali ka kiyaye ni.
Zan ci tsoron ka ne na ce me ka isa kai mun? Ka isa kai mun abin da Allah bai mun ba.
Ka kiyaye ni fa.
Da kanni.
Lawali.
Ka da kyan kana duka na zan rataye a wuyanka, duk zinufai naka kwashe. He yanzu. Ha?
Ai ina shawo kana sai na kira ka a waya.
Eh, ai kiran ka na gani na fito.
Balas ne da na kawo.
A to madalla. Kuɗi sun cika. Kai, alhamdulillah. Kaga da ana samun irin ku, ai kaga mutum ba zai riƙa kuka da masu mota ba. Kai, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka daure a haka. Allah ya saka daure, amma kaga Bala yana bani matsala. Duk sanda muka yi aiki Bala sai ya bani matsala. Ko ya kawo balance ba daidai ba, ko ya ce mota tana da matsala, ko ya ce taya ta yi bindiga, ko ya ce karan shop ya gauce. Ni har na gaji da matsalarsa.
Alhaji, ai harkar ta mace sai haƙuri.
A'a to ai kowa yayi da kyau zai ga da kyau. Ai haka rayuwa take. In ka riƙe amana za ka ga da kyau. In ka ci amana kai ma za ka gani.
Ka ci amana, amana za ta ci ka.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da kaga ya ci amana, shi sa muka riƙe amana kyan kullum muke cikin amana.
Wannan gaskiya ne. Eh. Amma motar taka ba wata matsala, wata matsala To.
Mota lafiya lau wallahi. Na ma yi sabis, an yi juye, an yi komai.
Eh.
Yanzu ma haka akwai kaya a tasha.
Eh.
Eh, zan je ɗiba, zan yi Kaduna.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, insha Allah. Shikenan Alhaji, shikenan.
Ba damuwa. Eh, insha Allah kuma in yanayin sakewa yayi ma za a canja.
Yawwa. Idan ta kama da canzan ma, ai zan yi bayani.
Eh, eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa, to shikenan.
To madalla.
Nagode.
Sauka lafiya.
Nagode. Bari in yi saurin je.
Sauka lafiya. To.
Malam Magaji,
Ina jin ka.
kaga lokacin da ka shigo harkar mota, da natsuwa ka shigo, a natsa ka shigo kuma da iliminka, ba a jahilci ka shigo harkar nan ba.
Na'am.
To amma abin mamaki malam Magaji, sai na ga ka je ka ɗije kana bin su Musa. Fi sabilillah yanzu waɗannan mutane wanda zaka bi ne? Ku je kuna gada-gada akan titi, kuna ajiye mota kan titi, kuna ɗiban fasinja, fasinjan nan wani ba ku san daga ina yake ba, mutum ya zo da kaya ba ku san menene a cikin kayan ba a wannan zamani. To ya kamata ku kiyaye. Mu Allah ya kiyaye, abin da muke gudu a je a yi hatsari akan titi, a zo ana cigiya wannan mutumin daga ina yake kuma ina za shi ba a sani ba, ko kaya su ɓata a can, sannan a zo tasha a same mu ana tambaya ce wane ya hau mota daga waje kaza zuwa waje kaza, sannan kaya sun ɓata, mu kuma mu kasa gane to wace mota ce. To wanda akwai hatsari a cikinsa. Dan Allah dan Allah idan kana sha'awan wannan harkar ka dawo tasha.
Dokar ƙasa ta ba kowa dama ya abin da ya ga ya dace da shi. Don haka mu abin da muka ga ya dace da mu kenan, don haka ba za ka canza mana wani ra'ayi ka ce wani zo da sai mun zo mun dawo tasha muna lodi ba. Gada gada yanzu muka fara, shi muka sa a gaban mu, ba gudu ba ja da baya. Don haka ka ƙyale mu mai abin da muka ga ya dace da mu, ba kare bin da mu.
Dokar ƙasa bata ba kowa ya dama ya duk abin da ya gana ba. Dokar ƙasa ma ta a bi doka da oda. Shi yasa ma aka yi union. A bi doka da oda.
Me yasa ba za ka same mu gaba ɗaya kai mana maganan ba, sai ka ware ni ka ce wani waye? Kaga ka fita harkar mu, ka je kai harkar ka ta lodin ka a tasha da kuka saba ku yi, mu kuma wannan gada-gada shi muka ga ya dace da mu, shine daidai da ra'ayin mu.
Abin da nake so da kai, wallahi ka rabu da wancan mutanen, ka dawo ka bi turba na gaske. Wannan gadagan da kuke na kan titi wanda ba gwamnati ba san da ku ba, akwai matsala. Mu abin da muke gudu Allah ya kiyaye kada a kama ku, ku zo ku ci a zo ƙungiya.
Ina ruwan mu da ƙungiya? Ƙungiyar da koda ci gaba ya zo shikenan sai dai ku akan ku abin yake tsayawa, baya tsayawa akan ƙananu. Ba ruwanmu da wani harkar ƙungiyar gada-gadan mu haka kawai muka ga ya dace da mu, kuma yanzu muka fara, ba gudu ba ja da baya. Eh, saboda haka kai ma shawaran da zan baka, kamar yadda ka zo kake son ka bani shawara, kai ƙoƙari kai kuma ka koma ka ta tasha, ka koma ka ci gaba da harkar ku na lodi. Eh, ka rinka lodi kana ɗiba fasinjan ka a tasha, mu kuma a ƙyale mu mai ɗiba gada-gadan mu akan hanya, mu ci karamu babu babbaka. Yawwa.
Shikenan. Ba komai.
Su kuma wanda kake cewa in rabu da su in fita sabgar nasu, ni da su da bambanci, ai ko Ubangiji cewa ba yayi ba wanda yafi wani sai wanda yafi wani tsoron Allah a wajensa.
To ai ni ban ga alamar tsoron Allah ba, da tsoron Allah ai da kun bi ka'ida sai ku zo ta sha.
A'a,
Amma ya za ku je kuna ɗaukan kare doki akan titi sannan ka ce kuna tsoron Allah? Akwai tsoron Allah a nan? Ai tsoron Allah shine ka bi ka'ida, ka bi doka, ka bi oda. Duk abin da aka ce wannan ba kyau ka kiyaye, shi ne tsoron Allah ai.
to ba za mu bi dokar naku ba, ai tunda ba ta Allah bace ba za mu bi ba. Haka muka ga ya dace da mu mai lodin mu akan hanya, mu kuma mi gada-gadan mu, ku kuma ku ci gaba da lodin ku a tasha.
Shehu, na ji saƙonka. Kuma saƙonka ya zo ya tarar da ni, saƙonka ya saman, amma bai yi amfani ba.
Ce maka aka na zaje ka? Ni ba za ka na yi ba. Saƙon da na bayar kuma na san zai zo maka, shi sa na faɗa. Ni fa cewa na yi wannan gadagadan da kuke akan titi ku daina, ku dawo tasha. Ƙarya na yi?
Bari in gaya ma Shehu, duk abin da kuke yi, idonmu yana kallo kuma kunnenmu yana ji.
Wallahi haka za ku haƙura da munafurcinku. Ba gara munafurci ba ma da abin da ka aikata. Kuma barin gaya maka Shehu, ba wanda ya isa ya hana mu mi gada-gada a cikin garin nan.
Kaga Lawan, ba zai fayu ba. Haka kawai ku je ku tsaya a kan titi ku rinka tare mutane ku ɗauka a matsayin fasinja. Allah ya kiyaye, a yi accident, a zo a kawo mutum ba a san daga ina yake ba, kayan mutum ya ɓata ba a san a ina za a neme shi ba, to ba za mu yarda da tsarin ba. Saboda haka duk mutumin da yake so ya harkar gada-gada a bisa ka'ida, to wallahi ya zo tasha.
Saboda mu 'yan tasha ne, a tasha muka taso, a tasha muka girma, a tasha muka yi wayo, mu nan tasha ne. Don haka ba wanda ya isa ya nuna mana tasha ko ya nuna mana cewa ya mana gargar.
Ha to wannan ruwanku kuma wallahi idan aka kawo mutum kar ya zo mana ƙungiya, don ba za mu je ba, ba mu san mutum ba. Duk mutumin da yake so ya harkar gada-gada kan ka'ida to ya shigo tasha.
Taron da kuka zo kuka yi na ƙarya na munafurci, nawa kuka karɓi kuɗaɗen mu kuka yi mana ID card, har yanzu shiru hayam, ba wani labari. Kullum sai san shugabanci, kuma shugabancin na ƙarya ne. Duk wanda ya zo ya ce ku zaɓe shi to ba adali ba ne. Mutane ne suke duba cancanta su zaɓi mutum. Ha? Yauwa, saboda haka kar ka ƙara shiga hurɗata. Billahi lazi.
Dama ai ban shiga ba, shawara na bayar.
Kuma kai ka isa kai mara kunya ne ka ƙara shiga harkata ka gani, wallahi sai dai mu haɗu a badala. Allah sai dai baban mutum, Allah ta sake haihuwar wani. Allah mutum nawa na kai ƙarar. Ha? Saboda Allah fa.
To ai da sai ka daina harkar gada-gada ka koma ka ɗauki makami ka tare hanya. Billahi lazi la ilaha illa ba za mu yadda ba. Kowaye mutum har a rediyo faɗa ake yi, kowa ya ji. Fasinja ku daina ɗaukar sa kan titi, duk wanda zai tafiya ya shigo tasha. Saboda a tasha za a ɗauki sunanka, za a ɗauki namban wayan ɗan uwanka, ko da Allah ya sa an yi accident ko kaya sun ɓata, za ka zo tasha ka tambaya. Amma ba za mu yadda ba kawai ku rinƙa ɓata suna. Ku je kuna gada-gada kan titi, kaya ya ɓata,